Zaɓen Bargaja, ɗan majalisar tarayya na Sabon Birni. Da kotu ta roshe zaɓe ne aka ce a koma a sake zaɓe jihar Sokoto. Zaɓe ina? Ɗan majalisar tarayya na Sabon Birni. Kusa abin da ya faru? Su Turji sun ka ce ma gwamnatin jihar Sokoto wallahi ba a zaɓe. Don ku gano, don shi gwamna fa da wannan ya kwake wa yana hudin Janar Buhari ya kasa, jami'an tsaro sun to jami'an tsaro suna zuwa ana kashe su, baka taimakon su. Haka dai za su rai banza na za suna a kama kashe su ga banza. Don haka su Turji sun ka faɗa ma gwamnatin jihar Sokoto cewa wallahi ba a zaɓe Sabon Birni, gwamna ya sani. Kusa abin da ya faru? Mai girma gwamna ya ware kuɗi. Ina faɗin wannan don jami'an tsaro su jiya. Mai girma gwamna ya ware kuɗi miliyoyi. An ka kira wani daga cikin ejan ɗin da gwamna ka turawa wurin 'yan ta'adda, an ka bashi miliyoyin kuɗi ga hannu ne. Ya kai mawa, ya kai masu Turji. Kuna fahimta? Ya zo wurin su Turji ya ga miliyoyin sun yawa, ya ɗiba, ya ba su Turji wasu, swata ta swaci swata. Da yake su Turji ba shi ɗaya an wakilin su tare da gwamnatin jihar Sokoto ba, wani wakili nasu ya faɗa musu cewa kuɗin da an hakawo ba su kenan ba, an rage. Sun ka koma faɗa ma gwamnatin jihar Sokoto wallahi ba a zaɓe don kuɗin da an ka ba su ba su kenan ba. Gwamnati ta hita batun su tunda ta riga ta ba su kuɗi. Kusa abin da ya faru? An ka turo jami'an tsaron INEC. Kuna fahimta? Wallahi su Turji sun hakame su. Wallahi ko giya ka sha baka faɗin waɗannan maganganu ga hili in baka taki yaƙini ba. Don haka su Turji sun haka mai su. Kusa abin da ya faru? Gwamna ya koma ɗiba kuɗin mu cikin allocation na jihar Sokoto, ya koma ɗiba kuɗi ya tura masu Turji, sannan sun ka sako jami'an tsaro. Don Allah wa zai ce muna ba gwamnatin jihar Sokoto ta gwada masu Turji yadda aka ba da kuɗi ba, suka ci gaba da ɗaukar mutane? Da kusa abin da ya faru? To yanzu abin mamaki, ɗaya daga cikin ejan ɗin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi turawa da kuɗi yana kai masu Turji, yana hannun jami'an tsaro. Amma kusa inda matsala take? An auna an ga manyan Sokoto za su shiga ciki, akwai 'yan siyasa, akwai sarakunan gargajiya. In an kai amfani da outcome na abin da wannan ɗan ta'addar ya faɗa, manya za su faɗa. Kusa abin da ka faruwa? Don haka aka taro haruha. Kwamitin da gwamnatin tarayya ta turo wallahi ba abin da zai iya yi, saboda wani bai tahuwa ya magance mu da matsalar mu, mu mun ka san matsalar mu. Sai an yi amfani da wannan sakamakon. Dalili na da naka cewa sai an yi amfani da shi, da wannan bala'in ya taso mun kai ta yaya muna cewa ga abin da ka faruwa, su da kansu sun yarda cewa lallai laihin suna. Sun ka haɗu, mai girma gwamna ya kira 'yan jam'iyyar adawa, sun ka haɗu sun kai mitin cewa ya za a wa al'amari. Kusa abin da ya faru? Mai alhorma sarkin musulmi ya tashi ya ce ya ɗauki ciyaman na harkar kwamitin. Kun san dalili? Dalilin mai alhorma na ɗauke ciyaman, wanda a ciyaman ba shi ka shirya kwamiti ba, to akwai wasu sarakuna wanda mai alhorma ya hangi in an ka je an ka yi bincike na gaskiya, wallahi sarakunan nan za su haɗo ciki. Sai mai alhorma ya ɗauke shi a ciyaman. Kusa abin da ya faru? Yanzu maganar da nika yi muku, an yi wata 3 da yin mitin da cewa za a je a tattauna wannan matsala, ba a koma zama ba. Don haka ciyaman a daidai ya yi sitin ɗin kwamitin da za su yi zama a binciko bai yi ba, saboda ya san wasu za su haɗa. Sati 4 da sun ka wuce mun buɗe wuta, mun buɗe wuta, mai alhorma ya kira wasu daga ciki ya ce an yi kwamitin. Kusa abin da ya faru? Shayin banza an ka sha, har yanzu kwamitin ya kasa aiki. Misa, saboda ita gwamnatin jihar Sokoto in an kamace ɗan ta'adda to zai huɗu cewa da wane da wane. Wannan ejan ɗin yana da mai gida babba na cikin gwamnatin jihar Sokoto, yana ji na yanzu, shi gwamnati ka ba kuɗi ya ba wannan ɗan ta'adda. Sai wani ya zo ya ce muna wai ba a san inda ɗan ta'adda suke ba, wai faɗan sun kuru na, faɗan sun kuru na. Allah shi haɗa ka da su su kashe ka. Gungumin ɓarawo sananne a Sabon Birni da Isa ya addabi mutane, mutane sun hakai ma sojojin Najeriya ƙorafi, wane fa duk bala'in da aka yi shi kai ne. Kusa abin da ya faru? Sojojin Najeriya sun kai aikinsu, sun ka bi shi da gudu ya faɗa gidan wani basaraki. Me yasa tsallake sauran gidaje gidan basarakin? Saboda ya san cewa ya hau tudun na tsira. Da yake sojojin Najeriya su ko ba yaren 'yan siyasa na ba, sun ka ce wallahi sai an hito da shi. Ƙarshe an ka hito da shi. To amma abin da zai baku mamaki, gwamnatin jihar Sokoto ta zo ta faɗa mana dawa dawa sun ka bi kas ɗin wannan ɓarawo an ka sake shi. Yanzu ɓarawon bai hannun hukuma. Wai wani ya zo ya ce muna wannan matsala ta hi ƙarfin gwamnati, a je a yi addu'a. Amma duk wanda ya ce ta hi ƙarfi ne ya aje kayan mutane. Gwamna na an sa allocation, shugaban ƙasa ana ba shi kuɗin mutane, wai ku ce ta hi ƙarfi. Wallahi duk wanda ya ce muku wannan matsala ta hi ƙarfin gwamnati, ku ce a yi attempting na juyin mulki, ku gano gwamnati tana da jami'an tsaro. Da Abuja zuwa Kaduna da an ka zo ana gyaran airport na Abuja, shin hida kana iya yi wannan titi hakwanta? Ana gamawa manya sun ka barbi mi kwaro sai ta zama kamar makabarta. Don shi muka roƙon duk wani babba da a cikin Sokoto, Allah ya ba su Turji sa'a tai. Kuma ku su Turji ku baro Isa da Sabon Birni da Raba, ku koma hilin jirgi wanga nan manya ka dawowa ranar Lahadi, ranar Juma'a, ku taɓa manya manya. Wallahi ku ɗauki babba guda ya.